Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Yau muna 27 ga watan Maris ɗin shekara ta 2024, wanda ba shi da bambanci da 17 ga watan Ramadan. Shekara ta 1445 bayan jarafiyan halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Abubuwan da na nema daga wajen shugabannin tsaro, cewar gwamnan Zamfara. Gwamnan jihar Zamfara a arewacin Najeriya, Dauda Lawal, ya ce ya gabatarwa da shugabannin tsaron ƙasar sabbin buƙatu da zumar daƙile hare-haren 'yan fashin daji a jihar tasa. A ranar Talata ne gwamnan ya je birnin Abuja, inda ya gana da shugaban ƙasa Bola Tinubu da Nuhu Ribadu, mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro. Hakan nan, gwamnan ya faɗa wa manema labarai cewa bincikensu ya gano cewa ana kwashe wasu daga cikin sojojin da ke jihar Zamfara tare da sauya musu wurin aiki, inda ya ce ya nemi a ƙara yawansu a jihar. Zamfara na cikin tsaka mai wuya kan hare-haren 'yan fashin daji. A hirarsa da manema labarai ya ce suna bakin ƙoƙari domin magance matsalar, dalilin da ya sa ya yi tattaki zuwa ganawa da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu da shugaban ma'aikatan tsaro Janar Christopher Musa, duk don kan halin da ake ciki. Na koka musu kan ƙalubalen da muke fuskanta a jihar Zamfara. Kamar yadda aka sani, gwamnatin tarayya ita ke da iko, ke da sojoji da 'yan sanda, don haka muka bi ta ko'ina domin ganin an kawo sauƙi kan halin da ake ciki. Abin da yake ƙarƙashin iko na shi ne 'yan sandan 'yan sa-kai da muka ɗauka domin taimakawa matsalar tsaro. Abu da ya shafi tsaro ba za ka ce yanzu-yanzu za ka shawo kan matsalar ba, amma alamun da muke gani askarawan Zamfara na bakin ƙoƙarinsu, in ji Dauda Lawal. Ya ƙara da cewa a shirye yake duk abin da zai iya domin ganin matsalar tsaro ta kau a jiharsa. Ya ce ganawar da ya yi da shugaban ma'aikatan sojoji ya shaida masa suna buƙatar ƙarin sojoji a Zamfara saboda wanda suke da su ma ana ta kwashe su ana mai da su wasu sassan Najeriya. Ɗauke sojoji daga jihar Zamfara a kai su wasu wuraren bai kamata ba. Muna kuma buƙatar kayan aiki kamar motocin jami'an tsaro da ya kamata a ce jiharmu an ba ta da yawa amma babu su. Na koka kan hakan, na kuma buƙaci ganin shugaban Najeriya domin in faɗa masa dukkanin matsalolin da jiharmu ke fuskanta da kuma fatan zai yi mana addu'a domin samun sauƙi a wannan yanki namu. Ya kuma jajanta al'ummar Tsafe da sauran wuraren da a baya-bayan nan 'yan fashin daji suka kai musu mummunan hare-hare da tabbacin yana bakin ƙoƙari domin magance matsalar da addu'ar neman tallafi daga Ubangiji domin samun lafiya a jihar Zamfara. A ɗan tsakanin nan jihar Zamfara ta ƙara faɗawa cikin matsalar tsaro, inda 'yan bindiga ke ci gaba da kai mummunan hare-hare da sace mutane domin neman kuɗin fansa da kashe-kashe da farwa dukiyar mutane. Har wa yau matsalar 'yan bindiga ta janyo wa manoma suna gagara noma a jihar. A wani ɓangaren kuma ɓarayin na kwashe abin da suka tanada na kayan abinci. To idan muka tsallake fagen wasanni, za ku ji cewa ɗan wasan gaba da ke kai hari a Manchester City Erling Haaland ya kasance wanda Barcelona ke kai hari a kakar wasan shekara ta 2025. Wakilin matashin mai shekara 23, Rafaela Pimenta, ya gana da babban jami'in ƙungiyar ta La Liga da ke kula da harkokin wasanni Deco a watan da ya gabata. Mai bugawa Brentford da Ingila gaba Ivan Toney, ɗan shekara 28, na iya kasancewa zaɓin Manchester United a wannan kaka. To duka-duka takaitattun labaran duniyar a nan suka kammala, sai ku tara zuwa dare idan Allah ya kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu takaitattun labaran duniyar. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.